الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل shugaba sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar kowace shekara yau ma Allah ya dawo da mu wannan masallaci saba fassara wannan babban littafi da diwanin Maulana Bashir Ibrahim cike da kalmomi na soyayyar manzon Allah mu dora kwana wato shekara da sai a duba shafi na 23, harfin bali, shafi na 23, harfin bali. Na'am.
نعم.
رميت لغير الخلق عين صفائي صفاء وداد مع صفاء سنائي. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Wannan
Sai dai wannan.
na to a raba su biyu ko? A cire wannan abin nan ba sai mu raba. To ya ka riƙe wannan. Wani harafi daga cikin diwanin a fassara shi, amma zan yi haka ne don girmamawa ga annabi. To wannan ya yi kyau. Saboda haka kamar yanzu ina ganin ranar da muka fara wannan karatu muka zo dududunmu ma ba za mu cika yawan tabarma ba. Aka yi wannan karatu, aka yi fassarar, ya shiga shi shi kadai ya ɗauko abin da aka daddafa a cikin gida ya fito da shi shi kadai ya fito da abincin ya kawo ‘yan uwa aka ci. Ya to wannan na yi shi ne don hidima ga annabi. To yau kuma ka ga yadda taron ya zama tafa tafa tafa, haka lamarin bayan Allah yake. Dama shi al'amari in ka kafa shi to duk abin da za ka yi ka nufi Allah da shi. In ka nufi Allah da shi, Ubangiji zai sa maka albarka a ciki. To kaga yanzu alhamdulillah, bayan albarkar zaman da ake a hidimtawa annabi a cikin taron, to kuma akwai sirri na ɗabbaka wata sunna ta annabi. Sunnar ita ce husnul ahadi, kyakkyawan alkawari, kyakkyawan alkawari. Alhaji Naziru ya tafi, amma yanzu gashi a yau a daren nan ma'auninsa ƙara cika yake yi saboda wannan kyakkyawan al'amari da ya kafa. Saboda haka muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ka haskaka kabarinsa, mahaifinsa Alhaji Abdullahi, ya Allah ka nawwara kabarinsa, irin da shi da tarbiyya da ibasu har suka zama haka, ya Allah ya saka masa da alkhairi. Dan uwansa da ya rage mana yanzu Alhaji Yusuf, wanda muke tare da shi yanzu, muna roƙon Allah ya tsawaita rayuwarsa. Ubangiji Allah, wannan gida Allah ka ƙara ninka albarkarsa. Allah ahalin gidan duk inda suke, waɗanda suka koma ga Allah, ya Allah ka gafarta musu. Waɗanda suke raye, ya Allah ka ci gaba da taimaka musu. Gidajenmu baki ɗaya Allah ka yi musu albarka. Allah ka wanzar da mu akan hanyar ganin girman manzan Allah. Allah ka wanzar da mu akan tafarkin addinin musulunci. Allah ka tabbatar da digadiganmu, ka rubuta sunanmu a cikin khadiman annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma alhamdulillah, tun Sadda aka fara wannan ta yi haka. Ta yi haka, ya yi haka, ya yi haka, ya yi. A ɗan ja shi baya.
Ɗan ja shi gefe sai a ƙara matso da shi.
Yawwa, wato ita wannan sai a riƙe ta rikodin ɗin ba sai a mata. Ya yi. To saboda haka yadda aka ɗauko tsarin sai zama har yanzu haka ake tafiya da shi. A zo a karanta diwani. Dama shi watan Rabiul Awwal abin da yake nema ke, ina neman ba wata ne na yin labarai ba, ba wata ne kurun da Allah ya zuba wani sirri a ciki, ya saukar da fiyayyen halitta duka a ciki, ya shirya wani shiri wanda duk ilimin mai ilimi ba za ya kai ga ya haɗa da wannan ilimin ba. Saboda wata ne da Ubangiji ya saukar da alherin da ba irinsa a duniya, ya saukar da zatin Annabi Muhammadu, shi ne halittarsa guda ɗaya wanda tun ran da ya halitta Annabi Adamu, tun kan zuwan Annabi Adamu yake gaya wa duniya, gashi nan fa zai zo, gashi nan fa zai zo. Annabawa kowanne yadda ike jin Allah ina kururuta annabi, yana tsammanin da ya bar duniya manzon Allah ne zai zo. Kowanne Allah gaya masa yake, in fa annabi na ya zo za ka sauka daga mukaminka, kuma gashi nan zan turo shi. Idan ya zo za ku sauka daga mukaminku. An fa faɗa, kuma masana ilimin tafsiri suka faɗa cewa Allah ya sani cewa ba zai aiko manzon Allah ba sai a lokacin da ini ya aiko shi, kuma bai rubuta zai haɗa zuwansa da wani annabi ba. Amma fa sai da itara annabawan nan kaf, da itara annabawan nan dukkaninsu, ya ce da su, to yanzu ga annabta, lama atitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Ku annabawa ne masu daraja wanda ba irin ku a cikin talikai, to amma za mu yarjejeniya da ku, idan annabi na Muhammad ya zo za ku sauka daga mukamin annabta, za ku koma bayansa ku bi shi, sai abin da ya sa ku, sai abin da ya hana ku. Kun yadda? Suka ce a ƙararna, mun yadda. Sun san yadda yake a gun Allah. Allah ya ce fashhadu wa ana ma'akum min shahidi. Na yadda, kuma ku shaida wannan magana ita ce alkawari tsakanina da ku da cewa in annabi na ya zo za ku sauka. Malam ya kuma ce da su, faman tawalla ba da zalika, duk wanda ya canja mun zance a cikin bayan wannan magana da muka yi, fa ulaika humul fasiquna. To ban halicci wani fasiki sama da wannan ba. Kuma fa ba wai wasu mutane yake gaya wa ba, annabawa ne fa malam, tsarkaka, maɗaukaka, masu mukami wanda duk duniya babu irinsu. Ya san kuma ba za su canja ɗin ba. Me yake nunawa da wannan? Ina so in nuna wa mutane cewa lallai su kula su kiyaye masa tsarinsa. Ko shugaba kai ko shugaban ƙaramar hukuma idan ya kafa doka ba ka bi ba, haka ma ba za ka ga yadda kake so. To yanzu dokar ta malikul muluki ce, rabbul arba'a, fadirar samawati wal ard, Makagin sammai da kasai, shi ya halicci wannan bawa, ice zan ɗaga darajarsa sama da darajar duk halitta gaba ɗaya. Kuma haka yake so, kuma haka ya nufa, kuma abin da ya nufa ɗin nan shi zai tabbata. Allah ya ba mu albarka annabi. To da yi hakan sai ya zamanto tun daga halararsa an Allah yana girmama shi tun daga fada. Akwai wani fasali a cikin Ashafa wanda alƙali ya ce fasalun fi qasamihi ta'ala jadduhu lahu sallallahu alaihi wasallam, a cikin rantsuwar haƙiƙi cewa wacce halara Allah ta yi ga annabi Muhammad, rantsuwa ta gaske Allah yi masa rantsuwa, kuma rantsuwar ba da sako-sako ba, da ƙarfi, banda annabi wanda yake da wani. Ya zo ya kasance idan yana karatu Allah ya ce da shi, ya ayyuhan nabiyyu qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. To wannan umarnin na Allah wajibi ne akan annabi. Kullum sai ya kiyamul layl, kullum sai ya yi kiyamul layl. To idan yana karatu, duk ɗan adam ɗin da iji karatun nan ba zai so ya daina jin karatun nan ba idan yana karatun sallah. To ba ma musulmi ba, kafirai ma taruwa suke yi a bayan katangar da yake karatun, sai su dinga sauraron abin da yake karantawa. To shine ran nan sun taru don su ji karatu, sai suka ji bai yi karatu ba, suka ji bai yi sallan ba. Wani dalili da wani izina da wani sirri daga Allah ya sa a ran nan bai yi ba. Gobe ma suka taru ba su ji karatu ba, jibi ma haka, gata ma haka, aka ɗau tsawon kwanaki. To masu tafsiri masana tarihi suka ce sai wannan mata, mata Abu Lahab, sai ta buɗi baki ta ce ku daina zuwa, ku daina zuwa jin karatun nan. Dalili, wadda ahu rabbuhu wa qalahu, ubangijinsa ya rabu da shi, ya rabu da shi, baya son sa, da haka shi ma ya daina wannan karatun. Wannan kalma wannan matar ita ta faɗa. To shi kenan sai ga wahayi daga fada Allah. Allah ya saukarwa da manzon Allah sura guda, mala'ika Jibril ya zo da ita. Mahalicin halitta Allah kenan fa, Rabbul izzati wal jalal, wanda yace walillahi al-izzatu, buwaya kaf tana gurinsa, wanda ya halicci duk abin da kake gani yanzu da wanda idan kama bayya gani, wanda ya shimfiɗa ƙasar nan da ta gagari fahimtar bil'adama gaba ɗaya, sai ya saukar da mala'ika. Mala'ika ya ce, ya gaya wa manzan Allah, wadduha wallaili iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah ne ya gaya mar haka. Allah ya ce da manzon Allah, na rantse da ubangijin walha. Ba Allah kenan ba? Allah ce in ne maka rantsuwa da girma na da buwayata, ni ne makagin walha, ma na kika ba. Dan Allah ka auna da kwakwalwarka, wani ɗan adam ne ya isa ya samu wannan matsayin a gurin sarkin garinsu ko kansilan unguwarsu? Babu.
Wane ɗan adam ne zai iya cire tutar da za a zo a gaya masa magana, sarki ya ce kaza, gobe ya ɗaura ɗamarar siddi ya hau izo ina masa rantsuwa ina billahi lazi ni ban faɗa ba? Ai babu ko? To in ka ga haka sai a gun Annabi Muhammad. Ba wani sarki ba ne, makagin halitta ne ike tai masa rantsuwa, na rantse maka ƙarya take yi, ban ce na baka ba, kuma ni ban ƙi ka ba, kuma zan nuna wa mutane ladabi a tare da kai, dan kalmar ƙi ɗin nan ba za a sa sunanka a jiki ba, sai a ce ma wadda aka rabuka, ban baka ba, sai ce wa ma ƙala, kalmar ƙala ƙi kenan. To ya ce kar a sa kaulasan na sunan Muhammadu a jiki. Kaga da mutum ne haka ga magari zai magana sai ce wa ma ƙalaka. To Allah ya ce shi in za a yi magana da shi sai an nutsu, kalma ma sai an zaɓi wacce za a gaya mana. An jera za a faɗe shi lissafi da waɗansu, shi in an zo kansa a canja a ƙara wani ladabin sama da wanda aka faɗa a baya. Wannan shi ne Annabi Muhammad. Annabi ne wanda mai girman daraja. Kawai abin da Allah yake so da mutane su dinga son sa, su dinga girmama shi a duk lahaza, duk wani minti a duniya, ya zama kafin ka bar duniyar nan ka samu ka rabauta da babban sirri na soyayyar Allah. Daga fada Allah aka shirya haka, ba wani canji, ko mutum ya gane ko bai gane ba, wannan doka tana nan, ya ce kuma haka za a yi, kuma a so shi a bi shi. In ana so ma a dace da Allah sai an bi abin da ya yi tukuna. To saboda haka ba shakka mu gode wa Allah. Allah ya yi mana alheri babba. Idan watan Rabi'i ya zo sai kaga ‘yan uwa kowa yana kai jikinsa don ya samu albarka, kowa ina matsawa don ije ɗebi albarka Annabi Muhammad, domin nan ce matattara albarka baki ɗaya. Duk wanda kaga ya samu wani abu da albarka Annabi ya same shi. An biya da albarkar Annabi suka samu abin da suka samu. Auliya'ullahi albarka Annabi suka samu. Ulama'u malamai albarkar manzon Allah suka samu. Duk halitta gaba ɗaya albarkacin Annabi suka samu. Shirin Allah ne, haka Allah ya shirya. Allah ya ƙara masa tsira da abu. To idan mun zo irin wannan majalisi sai a faɗi kalmomi biyu ko uku ko huɗu. Dama haka na ga Alhaji Naziru, Allah ya ji kansa, na ce karkace abu kaza za mu, sai mu ɗauki kalma ko biyu ce ko uku, buƙata dai zaman da muka yi mana amfani. To ya ce haka ya yi. Ya sa muka zo ko da baiti uku ko baiti huɗu aka fassara sai a ce ya isa, sai a abin da aka tanada na raba wa 'yan uwa sai a raba musu, a tashi da wannan soyayya. Fagen maulidi fagen Annabi Muhammad, ba fagen zancen kowa ba ne, ba fagen yin wani maudu'i ba ne, shi ne maudu'in kansa. Shi za a yi ta faɗa, shi za a yi ta ambato don a rabauta da wannan sirri. To a ciki akwai kasancewarsa shugaba mai suna Muhammadu. Allah ya hora al'umma da yawa a duniya waɗanda suka rabauta da ƙaunarsa kuma suka hidimta masa a rubuce da wajen magana suna da yawa. An samu wanda ya ce ni hidimar da zan maka ya Rasulallah, ƙur'ani da ka zo da shi daga fadar Allah shi zan ɗauka duk harafi in ɗauka in maka baiti ɗaya da shi. Shehu Ahmad Bamba na Senegal da Shehu Ibrahim ya ka za ka Shehu Ahmad al-Bambiyu. To wannan Shehu Ahmad Bamba ƙur'ani fa ya ɗauka tun daga alif ɗin daga baɗin bismillah, ya baɗin bismillah yi mata baiti da yaban Annabi, sinin yi masa baiti, Mun jaye baiti, a haka za a sauke ƙur'ani. Baiti nawa za a yi? Soyayya ce fa, harshen mahabba ne yake aiki. Wani ya ce ni tun da kayi da yawa ni surorin zan ɗauka. Ibn Jabirin al-Andalus ya ce ni surorin zan ɗauka, Fatiha, Bakara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'idati, su zan ɗauka in rangada maka baitoci. Fi kulli fatihatin lil qawli mu'tabara haqqus sana'i alal mab'us bil baqara. Fi Ali Imrana idman sha'a mab'asuhu rijaluhum wan nisa'u sawbahu khabara. Man madda lin nasi min nu'mahu ma'idatan amma falaysat alal an'ami muqtasira. A arafu nu'mahu ma halar raja'u biha illa wa amfalu zata judu mubtadira. To haka idan gayi idan gayi har sai da yaje kaga baiti nawa yi kenan, baiti wajen 100 da wani abu, 114 za a ci, duk da dai ya haɗa waɗansu a cikin waɗansu. To saboda haka wannan zati na annabi Allah ya shi don girmamawa, shi sa kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fitar da wannan makarantar maulidi don ƙarfin ikonsa da tasarrufinsa, cewa su magabata sun yi abin da suka yi a irin layinsu, to a ƙarshen zamani za a fito da wannan makaranta ta maulidi wacce za a dinga ambatan annabi lailan wani nahar. To gashi nan kuwa ana ta yi. To a cikinsu akwai wannan babban hadimi, wannan babban jagora, Maulana Abu Ishaq Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ya yi wa manzon Allah diwani guda. To an ɗan diwani shi muke ɗauka sai a karanta shi, sannan kuma a fassara iya abin da ya samu. To a wannan harafi sai ice dhamintu li khairil khalqi aini safa'i safa'a widadi. Dhamintu ya ce ni Ibrahim na lamunce safa'a widadin, tsarkin soyayya, ban ɗau soyayya ta na bawa kowa ba, na ɗauke ta ne ka cokan na bayar da ita li khairil khalqi, da fiyayyen halitta Allah, aini safa'i, wanda shi ne haƙiƙar tsarki, annabi Muhammad shi ne tsarki a zahiri, kuma shi ne tsarki a ina, a baɗini, shi ne tsarki a fili, shi ne tsarki a ɓoye. Ba a taɓa samun mai tsarkin zati ba kama annabi, ba a taɓa samun mai tsarkin sirri ba kama annabi. Shi ne haƙiƙarsa Muhammadiyya, ba mai tsarkake Allah. Saboda haka shau ya ce soyayya ta kaf ba na ba wa kowa, na ɗauke ta ka cokan na ba da ita ga fiyayyen ɗalibai. Ba abin da nake so a duniya sai annabi. Haka kowa ake so fa ya zama. Kanka ce a wannan ai makami ne da aka keɓance shi da shi. A'a, kai ma wannan abin da Shehu ya faɗa, kai ma haka yi wajaba a kanka. Ka fifita annabi alaihi salatu wassalam akan kowa, akan komai. Sannan ne kai daidai da faɗin Allah, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi. To sai an so annabi sama da gaba ɗayan komai. Saboda to yanzu wani zai dinga yi wa kansa wani zance, wai shin al'amarin nan ya yake ne? Masana ilimi sun yi fana'i da annabi. Yau kuma tsakanin wannan doron ƙasar da ya mulaƙati da shi a rayuwar da yau shekara 1400 da wani abu, ya aka yi zama haka? Wani irin mutum ne wannan? To ansar ba za ta samu a gurinka ba. Saboda me? Saboda zurfin lamarin nasu. Wata irin halitta ce Da Allah yi shi yi na musamman. Su waɗanda suka zauna da shi kullum ba sa gajiya da ganinsa. Ko wani abu wani yayi a cikinsa akwai rashin ladabi ga annabi, ka zama wasiɗar yaɗuwar wannan abu. Saboda haka lallai a kiyaye. Allah baya mun je da shi Ali Harazimi Maka, ya ce zan gaya muku wani abu, da abin da mutum zai yi idan ya ce ya Ubangiji ka yafe mun, sai Allah ya yafe masa. Ya ce kun ga mai garin nan, ma'abocin raulan nan, shi idan ka ɓata masa har abada Allah ba zai yafe ma ba, saboda Allah bai yi shi dan a ɓata masa yi afuwa ba, amma a wani gun zai yi afuwa. To shi sa duk mumini ya kiyaye alfarma annabi. Kar wata magana ko wani abu ko wani zance a turo shi a wayarka, ka duba ka gani, kai ma ka ɗauka ka hautsina wa wani ka tura masa, ka ce ai kai ba kai ka faɗa ba, wani ne ya faɗa. Alƙali Iyad ya ware fasali musamman wa wanda ya faɗi baƙan magana ga shugaba, da aka zo wa me yasa ka faɗi kaza, sai ai ba ni na faɗa ba, ya ɗauko littafi ya buɗe, wane ne ya faɗa. Alƙali ya ce a ɗauko takobi a fille makansa, saboda ba a yadda kai ka faɗa ba. Aikin ba ƙarami ba ne, sha'anin babban ne. Abubuwan kuma da mutane suke afkawa cikinsu ba su san me suke sa kafafuwansa ciki. Saboda haka wannan wata wata ne na koyon yadda za a zauna da shi. Halara Allah ana koyon ya za a yi mu'amala da shi. To haka halarar manzon Allah, wallahi in mutum bai iya zama da shi ba sai ya halaka. Yadda ku ake iya zama da shi shine ladabi da bin sunnarsa da duk abin da ice ka yi ka yi, wanda ice ka bari ka bari, ko ranka yana so ya yi. To shine haƙiƙar kai ne ahlus sunnati kenan. Akwai wata kalma da Allah yake faɗa Qur'ani, ina cewa wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. To ta kan wannan ayar da abin da yake ta kunsa, mafi yawa a nan za su afka cikin rami ba sani.
Da yawa abu zai faru sai ka ga mutum yana so i tabbatar da wani abu, amma ciki ba komai sai nazgu shaiɗan, sai zungurin shaiɗan kawai a cikin maganar da aka zo ana maganar la hukuma illa lillah zamanin Sayyidina Ali, a dawo a tsaya kan hukuncin Allah, ba hukunci sai ga Allah. Sayyidina Ali ya ce kalimatu haqqin urida bihal batil. Ka ji wata kalma mai daɗi, ba hukunci sai ga Allah. Wannan kalma mai daɗi ce, amma ba Allah ake nufi da ita ba. Wanda duk ibi ta wuta zai shiga kuma a yanzu. Saboda me? Saboda kyakkyawan nufi da gaskiyar nufi. Saboda haka ya zama wajibi wallahi mutane mu mai da hankali ƙwarai, mu ba da haƙƙin annabi yadda Allah yake so a bashi, mu girmama shi, mu so shi, mu so junanmu saboda Allah, mu girmama junanmu saboda Allah. Addinin da izo mana da shi mu bi shi, mu tsaya mu riƙe wannan addinin. Saboda ko ba komai kana jin fa Allah ya ce kun ga ku mumunai idan kuka bi annabi yadda nake so a bi shi, ya ce wallahi Yahudawa da kafirai da nasara in sun cika duniya da bama-bamai ba za su iya muku komai ba. Lan yadurrukum illa azan, sai dai cutar baki ke ta muku ƙarya kurin suna cika muku baki. Amma Allah ya ce ku riƙe annabi Muhammadu wani rinjaye a kanku wallahi ba za su iya ba. Allah ce wa in yuqatilukum yuwallukumul adbar. Duk wanda ya zo zai yaƙe ku kun yi riga da wando da sufofin annabi kuma ya iya yaƙa ku, Allah ya ce in an buga yaƙin wallahi sai sun girka da gudu, in ji Allah. Saboda su ma Yahudawa da suka hango wannan sai suka ce to ba yadda za mu iya da su, abu ɗaya za mu raba su da koyarwa annabi Muhammadu. Yanzu ba gashi nan suna ta kashe kuɗi na haukawa a cikin ƙoƙarin su goge tarbiyyar, a cikin ƙoƙarin yaƙi da zukatan al'umman musulmi ta hanyar kafafen yaɗa labarai, ta hanyar fina-finai da ake shiryawa a kashe kuɗi masu yawa. Ba abin da ake nufi, Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce buƙatar su ku nesanta da sufofin annabi don su zo su afka su dishe ku gaba ɗaya. Amma ka riƙe annabi, ka riƙe sufofinsa, ka riƙe abin da ya ce a yi ɗin nan, kafiri ba zai iya ba wallahi. Saboda haka Allah ya ba mu san manzan Allah, Allah ya ba mu imani da shugaba sallallahu alaihi wasallam. To ƙarasa baiti ko biyu ɗin nan a gaba.
وأنسي وروه إن ذكرت محمدا أبا الكون بحر الجود أين سخائي.
Maulanmu Shehu Ibrahim ya ce fa'unsi ɗebe kewata wa rauhi da samun hutuna in zakartu Muhammadin. Sai na ambaci annabi, sai na ambace shi, sai in samu ɗebe kewa, sai in ji tsoro ya tafi, sai kuma in samu hutu, in ji luɗufi a tare da ni da na ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
أبا الكون
Shine uban talikai, shine kogin baiwa, shine haƙiƙar baiwa kyauta, shi gurinsa ba ƙarewa.
بحر الجود أين سخائي.
Ya faɗa fa ya ce, ya gaya wa sahabbai yake cewa da su, Allah ya bani zaɓi, ya ce da na yadda a raba al'umma ta gida biyu, a zuba rabi a aljanna rabinsu a watsa su a wuta, da a bani ceto wanne na zaɓa? Manzo Allah ya ce sai na zaɓi ceto. Ba na son a raba al'umma biyun a shigar da rabi aljanna. Dalili, kaga fa kullum Ubangiji yana cewa wa qalilun min ibadiy shakur, yana cewa kuma la'amla anna jahannama, sai na cika jahannama. To in aka ɗau wannan ayar da waccan, ai kaga fiye da rabin al'umma ne za su shiga wuta. Ko? Sai Allah ya ce to zan baka wata dama, zan raba al'umma gida biyu, ko wutar ba za ta cika ba, ba komai, ko kuma ka zaɓi ceto, wanne kake so? Sai ya ce ceto nake so. Ceto.
Ya faɗi nau'i nau'i, tunda Allah a cikin waccan magana da mataccen ta faɗa, ina rarrashinsa ina ba shi haƙuri, sai yake cewa da shi walal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ibn Abbas ya ce Allah bai faɗi wata aya a Ƙur'ani wacce ta kai wannan ayar ƙaunar rahamar Allah ba. Allah ya ce zan ta baka har sai ka ce ka ya ishe ka. Manzo Allah ya ce zan ta yin ceto har sai an zo min da kwantenonin 'yan wuta sun fi miliyan 70 a ciki, za a je a juye su a jahannama. Sai mai kiransu, ina za a kai waɗannan? Ce duk an musu hisabi, 'yan wuta ne, zuwa za a juye su. A cikin wannan ceton da Allah ya baki zai ce da su to ku dawo, sai a da su. Sai ya kalli su wa'annan mutane ya ce kai, sai labbaika ya Rasulallah, kun san ni? Mun san ka, kai ne kaza. Su sai su faɗi sunansa. To sun san ni za ku kai su jahannama, a koma da su a kai su aljanna. Shike nan kuma ba wanda zai ce a ina cikin wala saufa yudi ka rabbuka fatarda. Saboda haka kaga ainihin kyauta kenan. In kuma kyauta ce ta fili haka, to wannan sai a cikin littattafai da yawa da kyautar da i a duniya sallallahu alaihi wasallam. To
جميل المحيا معدن الخير كامل.
Jamilul muhayya, shugaba mai kyan fuska ne. Ita almuhayya ba jamilul wajhi ba, jamilul muhayya. Ita almuhayya wato zatin ɗan adam a haka a kallansa. Kaga sai da Ummu Ma'abadin haka ta faɗa, ta ce da na hango shi ya taho sai na gan shi a jumalun nasi min ba'idin, mutum ne da duk wanda ka gani a nesa a duniya annabi ya fi shi kyau. Ta ce in ku izo kusa da kai sai ka ga kamar a nesa ma baka ga komai ba saboda kyau. Kaga a nan ya saba da sauran duk halitta gaba ɗaya. Wani ma ina motsowa muni na fitowa, ina motsowa muni na fitowa, ina motsowa ya kaga har da wasu tsaguma da da baka gansu ba. To shi ku shugaba ina motsowa kyau na ƙara mukuwa. Isa ta ce kasimun wasimun, kyau ina jaddada a tare da shi. Ubangiji ya ƙara masa tsira da aminci. Ina shehu ya masa kirari ya ce jamilul muhayya, mai kyan zati ne, mai kyan magana ake cewa, ba mai ba da fuskar da ƙirjin da cikinsa da ƙafafuwansa tun daga gabansa gaba ɗaya, to muhayya ke. To in kaga nan kyau ya ƙare a duniyar kallo fa kenan. A gurin ahalul haƙi kuma a ran nan duk wanda isan Allah in ya ganka sai ya cire ma hula, sai ya rusuna ma, saboda ka samu muƙamin da ake kiransa alfatahul akbar. Kaga annabi ya kazatan lama namu. Wannan kuma daga ran nan ko an ce ka saba wa Allah ba za ka iya saba masa, saboda idan ka ya ga wannan zatin na annabi. Allah ya kara masa tsira da aminci. Ma'adinul khairi, shi annabi shine rijiyar alherin Allah, rijiyar alkhairan Allah. Kamilun, cikakke ne shi, shi ba tawaya tare da shi. Wanda duk iraba masa tawaya ko ƴan ƙanƙanuwa ce sai Allah ya kona shi. Now,
جليل عظيم الخلق.
jalilun na akramaka Allah, shigo ciki na ya tasu. Bismillah. Na Zubairu. Eh na. Bismillah.
بسم الله.
A yanzu nake tunanin dama. Jalilun mai girman daraja ne, azimul khulqi mai girman ɗabi'o'i, kuma ma'abocin tuta ta
رب اللواء.
Tutar yabo, tutar yabo. Allah ya tattare baye-baye kenan kaf a gurinsa, kuma ya wajabta wa bayi ɗau'an aukar han sai sun bi shi, sai sun girmama shi ta kowace irin nahiya. Addininsa da izo da shi zamani na ci gaba da wayewa da kafuwar ƙadami a cikin ilimi, ba abin da yake ƙara wa janibin annabi sai ƙara bayyana, sai ƙara haske. Shine ma'anar wato azimul hulki, mai girman tadodi da ɗabi'o'i, kuma ma'abocin tutar girma, tutar ɗaukaka. Kullum zamani ba zai gaji ba, girmansa yake wanzarwa a duniya. Kwanan nan an yi wani bincike, masana suka ce an gano wani abu wanda ya ƙara bayyana gaskiyar manzan Allah. Aka samu waɗanda ba sa cikin addinin musulunci suka shiga addinin musulunci, cewar a cikin addinin manzan Allah an zo da cewar mata idan mijinta ya mutu, akwai wani abu da wani fage na lokaci da shari'ar annabi ta ce ta zauna, kada ta yi aure a cikin wannan lokacin, sai wannan wata 4 da kwana 10 sun huce, sannan ne shari'ar annabi ta ba ta dama ta yi aure. To sai ake ta nazarin meye hikimar wannan abin da shari'ar annabi ta zo da shi. To kwanan nan masu bincike sun gano cewar ɗan adam idan ya auri mace suna yin mu'amala jinsiya. A cikin mu'amala jinsiya hannunsa yana taɓa jikin matan nan, ma'ana hannunsa da hannunta duk sun shafi jikin juna. To idan Allah ya kaddara ɗaya ya mutu a jiki ko miji ya mutu, to da aka yi wani bincike sai aka ga idan aka yi wata 4 da kwana 10, baki ɗayan asarin abin da ita ba a jikinta ya goge daga jikinta. To daga ran nan aka ce to yake nan ta sake yin aure. Masana an yi bincike a haka, an dai ya zama an yi kwana wata 4 da kwana yawa, to shi kenan duk wani asari da wancan mijin ya yi amfani da shi a tattare da ita ta koma kamar bata taɓa mu'amala da kowa ba. Amma manzon Allah ya ce kawai haka za a yi. Sai tafiyar zamani take ƙara fito da gaskiyarsa kuma da waɗansu ilimai ɓoyayyu a cikin lamarinsa. To shi sa Allah ya ce ka gaya musu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Wannan ba ƙaramin mu'jiza ba ce malam. Ɗan adam ɗin nan Allah ya ce ka ce duk gaba ɗayan ku ni annabin Allah ne a gurin ku. To billahi lazi kowanne inda zai zo zai ga kamar shi shi kaɗai aka aiko annabi Muhammad. Wannan dan girma ne da matsayi da karama. To mun fassara baiti uku, to kuma alhamdulillah ga malam ya zo. Waje ne dama kuma na neman albarka, kuma mu dama abin da aka koya mana neman albarka. To alhamdulillah ga sai da Imam Zubairu ya zo, to yana daga haƙƙi na wajibi mu saurari kalmomin da zai gaya mana yanzu. Idan wasu baitocin zai ɗauka ya ci gaba, in kuma wani bayani zai mana, to duk dai dukkaninmu har sai bi Naziru da ikoma ga Allah, dukkaninmu ɗalibansa ne. Saboda haka to mun gode Allah, kuma gashi mun haɗu a wannan guri. To a saurara, mutlaƙan zai ɗora a cikin abin da nake faɗa yanzu. Allah ya albarkace mu da abin da za mu ji. Waɗannan bayan Allah da suka kafa wannan alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ba mu ikon ci gaba da wannan alkhairi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akramakallah, bismillah. Akramakallah, alhamdulillah. Ina ta addu'a.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, la hawla wa la quwwata illa billah.
Na wato abinda manzo Allah ya zo mana da shi na ilimai wanda suke ɓoyayyu, wanda suke saboda tsananin himmat ta wuce cewar a tsaya ana zancen meye hikimar kaza meye, saboda su annabawa manufarsu a duniya ta wuce nan gurin.
Na'am. Allahu akbar.
Wato hakika musulmi idan da mun fahimci menene manzan Allah, to da dai wani abu ya burge mu babu shi.
La ilaha illallah.
Wallahi tallahi abin da ya sa muke ruduwa da wasu abubuwa musamman na ci gaban zamani ko modern technology abubuwa, wallahi tallahi rashin ba mu san annabi ba ne,
Na'am. La ilaha illallah.
ba mu san manzan Allah ba ne, shi ya sa muke ruduwa. Yanzu wannan kana zancen nan
Na'am.
sai yake tuno min da ayan nan ta cikin suratul wannan, yanzu nan nake magana a kanta, wannan ya take da suna ta cikin suratul waqi'a.
Na'am. Na'am.
Afara'aytumun naral lati turuna a antum ansha'tum shajarataha am nahnu munshi'una nahnu ja'alnaha tazkiratan wa mata'an lil muqwina.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sai ɗauki ɗarafi na ƙarshe, mata'an lil muqwina.
Na'am. Na'am.
Wato menene ma'anan mata'an lil muqwina?
Na'am.
Galibi malaman tafsiri abinda zaka ji suna faɗa shine ita wuta Allah ya sanya ta amfani ga matafiya, ko su ce jin daɗi ga matafiya.
Na'am. Ƙwarai. Na'am.
To sai ka laliba wani jin daɗi ne, wani amfani ne na wuta ga matafiyi wanda babu shi ga na gida.
Ƙwarai.
Idan ka ce jin ɗumi, ni ga nake kaman a gida ma an fi jin ɗumi.
Ƙwarai kuwa.
In ka ce girki, kaman a gida an fi girki. In ka ce a haska a ga haske, kaman duk a gida an fi yin wannan ko? To menene sirrin cewar amfani ga matafiya? To na gaya wa mutane ke cewa wato mutum idan yana so ya san mazahari na wannan maganar mata'alil muqwinan nan, da zai yiwu idan ana tafiya a cikin jirgin sama ya koma can baya inda injiniyoyin suke, su buɗe masa wajen da fistin da ringin yake, ya ga ganga gangar wutar da take ci ta bala'i.
Na'am. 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 La ilaha illallah. La ilaha.
Ita ce sirrin tafiyar jirgin saman, ita ce sirrin wannan sanyin da kuke ciki a cikin jirgin.
La ilaha illallah.
To yanzu wannan kuwa wuta ba ta zama ta alil muqwina ba? To ba jirgin sama ba, duk abin da ake ce automobile, abin da inji ne da shi zai tafiya, wuta ce take tafiya da shi.
A cikin wuta yake.
Gashi a dunkule, a sauƙaƙe, a zance basiɗi.
Na'am.
Alƙur'ani ya faɗe shi ya wuce shi, saboda ya fi ƙarfin ya tsaya yana ji walwala zancen wai sai an tono wai abin yadda yake, saboda ba nan ne manufar ba.
La ilaha illallah. La hawla wala quwwata.
Manufar abin da ake nufi ta fi ƙarfin nan da nisa.
La ilaha.
Annabawa sun fi ƙarfin zo suna wani bahasi akan wasu abubuwan kauniya haka da waye da sauransu, amma komai ɗin hakikatan manzo Allah shine ya zo mana da shi.
Subhanallah.
Sannan na yi maganar akwai wani professor likitan fata ne,
Na'am.
shi ma akan wani ɓangare, wata ɓangaren wata aya da take cewa kunna ma nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha li yazuqul azaba. Nace akan haka wannan mutumin ya musulunta. Wai musayara da abin da kuke faɗa yanzu na irin abubuwan da Ƙur'ani ya ƙunsa wanda ba su da iyaka na ilimai kawai.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Eh, to kaga shi a dalilin wannan kafiri ne, amma wallahi dalilin wannan magana ya musulunta.
La ilaha illallah.
Domin sirrin abin da magana ta ƙunsa shine cewar ita fata da ita ce ake zauƙin zafi, ƙuna, sanyi, ko menene dai abin da zaka ji shi na raɗaɗi, to sirrinsa yana jikin fata.
La ilaha.
Idan an cire fata ko ta ƙone, ko yanzu ne mutum aka ce an babbake shi fata ta ƙone, to kuma zafin wuta ya daina jinta, sai dai ta lalata jikin, amma ya ji zafin wutar kuma babu shi.
Allahu akbar.
To sai gashi ya ce baddalnahum juludan gairaha li yawwa illa kenan ta tabdilin li yazuqul azab.
Allahu akbar. Liyazu. La ilaha.
To duk irin waɗannan ilman ba su da iyaka a cikin kitabun lahi, yi ake ana wucewa, yi ake ana wucewa.
Cewa zance basiɗi ba tare da wani zurfafa ba tare da wani abin nan ba. To shi yasa gaskiyar magana dai kam hakikatan wato maulidin manzo Allah ya kamata ya nuna mana, ya sanar da mu cewar wallahi tallahi mu musulmi ya kamata yanda Shehu Ibrahim yake faɗa na cewa atihu bihi a alusurayya wa kaifala, ko ina fariya da manzon Allah, ina fari da annabi, in ma girman kai ne ina yi da manzan Allah.
Allahu. Subhanallah.
Ka gani a alusurayya ni duk wani tauraro jina nake a ƙasa na yake tattaka shi ne abin tattakawa ta ina tafiya saboda ɗaukaka. Wai kamar tamasuli da zancen wancan da yake cewa wa min maza da ni sharafan watiya wa kittu bi akhmusi a da surayya dukhuli ta qaulika ya ibadi wa an sayarta Ahmad ali nabiya.
Nabiya.
Ka gani? To wanda yake da manzan Allah wallahi malam ya daga kansa.
Gaskiya. Ƙwarai.
A wani bigiran fa tawalu ma haramun ne. Wallahi tawalu haramun ne. Bai kamata mutumin da yake da manzan Allah ya duk kankan da kansa sai dai idan wurin da ya ga annabi. Idan ya ga masu annabi to ya narke a gabansu.
La ilaha illallah.
Amma ka je wurin da wasu arazilun nasu wanda ba su da komai sai duniya, kana da manzan Allah ya kankan da kai, abin bai zauna maka ba wallahi.
Inna lillahi. Bai zauna. Bai zauna ba.
Duba Shehu Ibrahim ya ishe ka misali ka gani, shi da yake haka ɗin abin hakan yake, ya fahimci annabin, ya girku kuma a tare da shi. Akwai inda yake zuwa Shehu Ibrahim ya shiga cikin rububi, ai kowaye kai komai ƙasaita ka in ya zo guri to ka shiga cikin zuga kuma.
A'a. Eh sai. Subhanallah.
To wannan abin da ya dace kenan da dukkan masoyin annabi, muna fata Allah ya mana muwafaka.
Amin, amin.
Maulidi muna gaya wa Allah mun gode, mun gode Allah, mun gode kai mana baiwar da baka da wani abu kamar ta, shine manzon Allah ar-rahmatul muhdatu. To mun gode, zaman mu kenan a nan dama mu ce Allah mun gode. Saboda haka alhamdulillah rabbil alamin.
Allah saka da kai.
Kuma ba abin da zan ce, wannan ita ce magana. Abin duk da za a faɗa wannan duk Allah ya riga ya sanya shi a cikin lisaninsa, lisanul hadratul harazimiya kenan.
Allah
Saboda haka ba wani abin da za a faɗa, alhamdulillah rabbil alamin, masha Allah.
saka da kai. Ƙara albarka. Saka da kai. Alhamdulillah.
Ba a Alhaji ni na rasa wato ai kai ai na rasa inda.